محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من سادت شهوده.
Malam, da farko muna marhabantar ka da kuma yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu.
محمد نبينا بنور وادينا.
To insha Allah a yau a cikin wannan shiri da malam ke yi mana bayani a game da hukunce-hukuncen aure a addinin Musulunci, da yake kuma muna magana a game da ɓangaren sakin aure, malam zai yi mana bayani ne a game da nau'in sakin da za a iya yin kome da kuma wanda ba za a iya komawa ba. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar yadda muka yi bayani cewa mun tattara wannan matsala mun kasa ta zuwa kashi 19, wanda mun gabatar da guda huɗu daga ciki. Shine saki da lafazi ƙarara ko kuma kinaya, saki ta hanyar rubutu, saki ta hanyar nuni, kafa shaidu a lokacin saki. To yanzu kuma za mu bayani akan at-talaqur raja'i wal ba'in, wato sakin da mutum yake da iko na ya mai da matarsa da kuma sakin da ta riga ta tsere masa. Ta tsere masa ɗin ma tserewa iri biyu ce, akwai tserewa ƙarama, akwai tserewa babba. Ƙaramar tserewa shine ya sake ta saki ɗaya bai mai da ita ba har ta jini uku ko ta wata uku ko ta haihu. Kaga yanzu ta tsere masa, amma kuma ƙaramar tserewa. Abin da yasa aka kirawo ta ƙaramar tserewa saboda ana iya sabon ɗaurin aure ba tare da ta yi aure ta fito ba. Ta tsere masa kuma doguwar tserewa ko babbar tserewa shine mutumin da yawa matarsa saki cikon na uku. Kaga fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gairahu. Ba shi da iko ya mai da ita har sai ta auri wani mijin, kuma wancan mijin ma ya sadu da ita. Ya sako ta ta yi idda sannan yake da ikon mai da ita. To yanzu wanda za mu bayani a kansa shine wanda ake da ikon komi. Wani irin saki ne mutum zai wa matarsa yana da ikon ya mai da ita? At-talaqur raji'i shine irin sakin da miji yake da iko ya mai da matarsa tana cikin idda ba tare da an sake sabon ɗaurin aure ba. Ko da ku bata amince ba. Wannan kuwa yakan kasance ne bayan saki na farko da saki na biyu kuma bata gama idda ba. Idan an samu iko ko an mai da ita kafin ta ƙare idda. Idan kuwa sai da ta gama idda ne, to wannan sakin yayi nisa. Miji ba shi da ikon mai da ita idan saki ɗaya ko biyu ne sai da sabon ɗaurin aure. To kome, asalin kome cikin Suratul Baƙara aya ta 229, Allah ta'ala ce at-talaqu marratani, wato saki marra biyu ne, wato guda biyu ne, shine wanda mutum yake da ikon yayi kome. To in an yi biyu yanzu ana kan bakin boda ne. Fa imsakun bi ma'arufin, ko a yi haƙuri a riƙe ta da adalci da shari'a. Domin yanzu aka sake ta kuma komai ya Ya kawo ƙarshe.
kawo ƙarshe.
Aw tasrihun bi ihsan, ko kuma mutum ya mata saki ɗin amma ya kyautata tare da kyautatawa. Abin da ake nufi da imsaku bil ma'ruf shine mutum ya maido da ita zuwa ga aurenta, ya ci gaba da mu'amala da ita ta zamantakewa kyakkyawa. Kamar da Allah ta'ala ce wal mutallaqatu, matan da aka saki, yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun, za su jira jini uku ko tsarki uku da kansu. Wala yahillu lahunna an yakatumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna. Allah ce baya halatta a gare su su mata su ɓoye abin da Allah ya halitta a cikin cikunansu. Wato tana da ciki ko tana da jinin al'ada, ta ɓoye ta ƙi faɗar yadda abin yake tafiya. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun imani da Allah da ranar lahira, ba za su ɓoye idda ba ko ba za su ɓoye ciki ba ko kuma tsarki ba.
Wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. Allah ta'ala ce mazajensu su ne mafi cancanta su mai da su a cikin haka. In aradu islaha, idan suna nufin gyara. Wato mutum ya san in ya mai da matarsa ma cutar ta zai ci gaba da yi, to ƙara ya ƙyale ta ta je gaba ta auro ne. Haka wannan ya nuna kenan miji shi yake da iko ya mai da matarsa tana cikin idda idan ba ta saki uku ba ce. Kuma kada su nufi cutar da su da mai da su ɗin. Wannan aya ta nuna kowane miji yana da iko ya mai da matarsa ba tare da bambanci tsakanin raja'i da ba'ini ba. Amma sai dai a wani gurin Allah ya yi nuni cewa saki na ƙarshe, wato na uku, babu raja'a a kansa. Yace iza nakahatumul mu'minati, idan kuka auri mata muminai, thumma tsallaqatumuhunna min qabli an tamassuhunna, sannan kuka sake su ba tare da kun tare da su, ma'ana kun sadu da su ba, famalakum alaihinna min iddatin. Kaga Allah ce babu wata idda ta'taddunaha da kuke so ai idda din, babu idda. Tunda wannan saki ne ba'ini, wato ba a riga an tare da mace ba an sake ta, cikin Suratul Ahzab aya ta 49. Saboda haka saki kafin mutum ya tare da mace, wannan sakin babu komai a cikinsa.
A ranar ma sai ta yi wani aure.
A ranar ma in ta samu mai son ta sai ta yi aure kawai, ba sai an jira wani abu ba. Don babu idda akan wannan. To kuma haka ne ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, ya saki matarsa tana cikin jinin al'ada. Manzo Allah ya ce ma Umar mahaifinsa, murhu falyuraji'iha, ka umarce shi ya mai da ita. Ka kenan miji shi yake da haƙƙin komai. Da haka ne malamai suka haɗu akan cewa ɗa idan ya saki mace koma bayan saki uku, da kuma bawa idan ya saki mace koma bayan saki biyu, dukkaninsu suna da iko su mai da su a cikin idda. Kaga ashe kenan kome yakan zo wa mutum ne a hali biyu. In yayi saki ɗaya zai iya mai da ita. In ya mata saki na biyu yana iya mai da ita. Idan ya yi na uku to shikenan magana ta yanke. To me hikimar da ta sa aka ce namiji ya mai da matarsa? To kowa ya san dai akwai buƙatar a shirya. Tunda musulunci kullum yana buɗe ƙofar shiri da ƙofar tattaunawa, wanda kullum muke gaya wa maza su dinga buɗe wa matansu ƙofar shawara da ƙofar tattaunawa, domin tattaunawa da mace yakan warware mata matsaloli masu yawa. Kullum ina maimaita waɗannan abubuwa guda biyar cewa idan mutum yana so ya shawo kan matarsa, to ya dinga yi mata abubuwan nan guda biyar. Na farko, ya dinga yaba mata idan ta yi abin ƙayi ko abin da ya dace. Ta yi girki, ta yi wanka, ta yi tsafta, ta gyara gida, ta tura yara makaranta, to ka sa mata albarka, kai mata addu'a, ka ziga ta. Tana son ziga mace. Haka kuma Allah ya halicce ta, kowace iri ce. Tana son a ce ka amma fa kwalliyar nan ta yi kyau, ko abincin nan ya yi daɗi, ko tsaftar nan ta yi, ko gidan nan ya yi kyau, ko Allah miki albarka yadda kike tashi da wuri ki wa yara wanka, ki musu abinci, ki tura su makaranta. Saboda ba wanda zai yi mata wannan sai kai. Idan bata samu kalma mai daɗi ba, to akwai matsala.
Haka.
Na biyu muka ce idan an ɓata mata rai a lallashe ta, a kuma ba ta haƙuri. Ba faɗuwa ba ne, ba rashin girma ba ne ka ce uwar gida ko amarya ko wance ko maman wance, da Allah ki haƙuri. Abin nan da na yi miki na san ba daɗi, kuma na gane kure ne, da haka ki haƙuri. To wani gani yake kamar in ya faɗi haka Ya faɗo.
ya faɗo.
Kuma ƙara ya faɗo ɗin ai. Tunda akan girman kai yake, ƙara ya faɗo ya zama mai ƙaramin kai da mai girman kai.
Gaskiya ne.
Wani kuma yana ganin yawa mace haka kamar ya shagwaɓa ta. Dan me ma za a ce a bata wani haƙuri, ita ɗin ne? To kaga ba daidai ba ne.
Haka.
Sannan na uku muka ce mace tana son tadalil, wato kamar tadallul, ka dinga wato shagwaɓa ta. Idan ta ji rauni ko ta ji ciwo ko ta shiga wata larura ko ba ta da lafiya, ka dinga nuna alhini da damuwa. Ka wance Allah sauƙi, Allah ba da lafiya, Allah ba da sauƙi. Ka ai ciwon nan ji nake kamar a jikina yake. Ka amma na shiga damuwa, ban so kika kamu da wannan rashin lafiya ko wannan ciwon ko wannan zazzaɓin ko wannan mashashara ko kaza ba. Ko ba gaskiya ba ne dai, tana jin daɗin wannan kuma tana ga ashe a duniya akwai wanda ya damu da ita.
Haka.
To sannan na huɗu, tattaunawa da shawara, wanda muna da Karatu na musamman akan shawara ɗin da tattaunawa da kashe-kashen tattaunawa da irin tattaunawar da ake buƙata a yi da mata. Akwai tattaunawa ba dole sai ta karatu ko ta ilimi, akwai tattaunawa ta harkar kasuwanci, akwai ta hanyar gida, akwai hirar duniya ma kawai don a yi dariya, akwai tattaunawa ta addini, akwai tattaunawa akan yara, akwai akan ka, akwai akan ta, akwai akan gida, akwai halin da duniya take ciki, akwai makomar yara, har kasuwancin ka ma da aikinka da sana'arka da siyasarka, da akwai buƙatar ka dinga shigar da matarka wajen shawara, domin akwai abin da za ta hango. Duk da kake ganin ta mace nan, Allah ba ta ƙwaƙwalwa, sai ta hango maka abin da kai kanka gwamnan za ka yi, a ce ma gwamnan ma wasan ita ce gwamna a cikin gida ba, ita take nuna maka yadda za ka ci nasara ba. An yi wannan a zamani daban-daban, a lokuta daban-daban, kuma an bi shawarar mata a nan an yi nasara. Ba kamar da wasu ke cewa ba a shawara da mace ba, ko kuma su cewa ku yi shawara da su amma ku yi saɓanin abin da suka gaya muku. To wannan ba daidai ba ne. Sannan abu na biyar muka ce abin da mace take so shine tafiya da ita wasu gurare. Tafiyan nan muhimmancin ta Allah ne kaɗai ya san muhimmancin tafiye-tafiye. Kuma buɗe ƙofar ilimi ne da wayewa ga mace idan ana tafiya da ita. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙuri'a yake yi ya tafi da wata daga cikin matansa, ko in ta kama a tafi da su duka ya tafi da su. Kuma duk sanda Annabi ya yi tafiya da matarsa sai kaga ilimi a cikin wannan tafiyar mai yawa. Musamman kana karanta tarihi da hadisan Nana Aisha, za ga mafi yawan ilimin da aka samu daga gare ta sakamakon tafiye-tafiye da Annabi ne yake yi da ita. Wata rana Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zama suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin tafiya. To me ya faru dai? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba ta wani umarni, a lokacin bata aiwatar da umarni yadda ya kamata ba. So da haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallama dan yi fushi da ita. To wannan abin ita kuma sai take ta ƙoƙarin yadda za ta sako da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wannan fushi. To sai ta je ta samu Nana Aisha, take ce mata yau kwana na ne, amma ina so in baki wannan kwanan, ke kuma ki amfani da hikimarki ki shirya mu da mijina. Kaga mace mai hikima. Sai Nana Aisha tana da wani mayafi da ake sa masa turare. In an yayyafa masa ruwa sai ƙanshin turaren ya dinga tashi. Sai ta ɗauko wannan mayafin ta lulluɓe jikinta tana ta ƙamshi, ta shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi ya ce yau ai ba ranar ki bace. Ta ce eh na sani, ai zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Na san ranar abin nan ce, Safiya ce ko Zainab ce. Saboda haka na shigo ne domin ita ta bani wannan ranar, ta ce in yi amfani da wannan dama ɗin in lallashe ka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba komai, ya haƙura. To kaga a nan ta yi amfani da basira da hikima wajen yin wannan. To kaga tattaunawa ashe babbar ƙofa ce da take buɗewa ma'aurata sanin halin juna da sanin tunanin juna da hangen juna da ma guri na kowa da yake da shi akan yara ne, akan ku ne, akan gidanku, akan makomarku, akan tattalin arziki ko makomar ƙasa ma da al'umma baki ɗaya. Tunda mata ba sa samun damar da suke rubuce-rubuce a jaridu ko suke rubuce-rubuce a fannoni da za a yi karatu. Kuma akwai wata in ta ba da shawara aka bi sai kaga an samu amfani. Musamman abin ya koma kan harkar yara ko mata ko harkar siyasar mu'amalar zamantakewa na mata da maza, to wannan duk suna taimakawa. To don haka tunda dai akwai hikimar kome a cikin aure, to shi yasa idan mutum ya saki matarsa wata ran zai zo daga baya nadama. Shi yasa Allah ce la tadri la allaha yuhdithu ba'da zalika amra. Abin da yasa aka ce an saki mace ta zauna a gidan, saboda fatan da ake yi mai yiwa Allah ya haifar da wani abu ko ya farar da wani abu na wato kome, kuma a cikin koman ko kuma a gane kurai ko a gano dalilin da yasa aka yi sakin, a zo a gyara a ci gaba da zamantakewa ta aure.
Na'am.
Da haka akwai buƙatar wato yin kome kenan a wannan aya. To in ko ya mata saki na uku, wato ta riga ya cike mata na uku, to wannan ta haramta a gare shi, ba ta halatta ya maido da ita har sai ta aure wani mijin ingantaccen aure. Shine Allah ya ce fa in tallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan gairahu. Wato in yi mata saki cikon na uku, to ba ta halatta a gare shi har sai ta aure wani mijin. Wanda kuma an sharɗanta wannan mijin sabo da ta aura sai sun sadu saduwa ta aure ingantacciya. Saboda hadisin na Aisha yake cewa matar Rufa'a Alqurazi ta zo wajen Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ya Rasulullah, Rufa'a ya sake ni kuma ya mun cikon na uku ne.
To na auri Abdurrahman bin Zubair al-Qurazi bayansa. To shi kuma gabansa yadda ka san wato gezar jikin zani haka yake, wato gabansa baya tashi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me yiwa kina nufin ki koma ne zuwa ga mijinki Rufa'a? To an ki har sai ya ɗanɗani zumarki, ke ma kin ɗanɗani zumarsa. Wato kinaya kenan na kwanciyar aure. Hadisin Bukhari mai lamba ta 2639 da hadisin Muslim mai lamba ta 1433. Kaga kenan wato wannan dabara da ta shirya an rushe ta. To yana daga cikin hukunce-hukuncen raja'a, wato mai da mace bayan an sake ta. Na farko, sharuɗan da suke tabbatar da ingancin koman. Ba kawai haka kawai za a ce shikenan mace ta tashi ta koma ba. Akwai sharuɗa da malamai suka sa guda shida wanda sai sun tabbata kana ake cewa kome ya tabbata. Na farko dai, an takuna raja'atu ba'da talaqin raja'i. Lalle wannan koman ya zamo a cikin dama saki ne da ake iya yin kome idan an yi shi. Shine sakin farko da na biyu. Ko daga miji ne ya sakin, ko sakin alkali, da wasu suna ga cewa sakin alkali ba a kome, to ana kome a sakin alkali in sun daidaita. Dama wani abu ne, tsiya ce ta same shi ya kasa ci da ita, sai aka je kotu alkali ya sake ta. Haka kafin ta gama, in arzikinsa ya dawo ko ya samu wadata, kafin ta gama idda, ai kaga za a iya mai da ita.
Shi alkali daman ya tashi saki ɗaya kawai yake yi?
Shi dama sakin alkali ɗaya ne, tunda ai dama na maslaha ne, ba zai yi ukun gaba ɗaya ba, ɗaya zai yi tunda saki ne na maslaha. Kuma kamar shi kome wani sabuwar aure ce aka sake dawowa bayan ta tsinke, wanda da ba don ita ba da ba za a samu ma wani wata ran sai kaga bayan kome ɗin rayuwar ta zawo sabuwa, saboda kowa ya ɗau darasi.
Haka ne.
In tana jin zama ba miji daɗi ne, ta zauna ta ji. Shi ma yana jin zama ba mata daɗi ne, to ya ɗanɗana ya ga yawa wahalhalun da yake sha. Ba ka gane darajar wata mata ma, wata mata ita ma ba ta gane darajar mijinta sai in an rabu. Kowa sai ya je ɗanɗana kuɗarsa, ya ga ashe rayuwa kai kaɗai ba za ta yiwu ba, ita ma ta ga rayuwa ita kaɗai ba za ta yiwu ba. Abin da take ganin ta kasa haƙuri, sai ta ga ashe ninkin ba ninkinsa za ta tarar idan ba ta da miji. Kai ma abin da ka gani tare da ita ka kasa haƙuri, sai ka ga ashe ninkin ba ninkinsa za ka gani in baka da mata. Ku zauna kai da matarka kullum ku ta rigima, to ya fi a ce kana gefe tana gefe, kowa yana zaman lafiyansa.
Kamar yaya?
Ai wani zai ce ni ƙara mu rabu, ko kaji tana cewa ni wannan rigima ta ishe ni haka, ƙara mu rabu. To wannan rigimar ai ta aure ce, a cikin dai aure ake yin ta.
Na'am, haka ne.
Kaga wani gurin za ta zama ibada, wani gurin ta zama darasi, wani gurin ta zama kaza. Ana dai tafiya da auren ya fi daɗi akan cewa mu rabu, ni in koma gefe ba ruwana, ita ta koma gefe ba ruwanta.
Su zaman kaɗaitaka ke.
Zaman kaɗaitaka.
Na'am.
To duk abin da take jin ya ɓata mata rai ta ce a sake ta, sai ta gamu da ninkinsa in tana ita kaɗai ce.
Na gane.
Haka shi ma duk abin da ya ɓata masa rai ya sake ta, in ya zauna shi kaɗai sai ya gamu da wannan, ko ba mai iyaka ba.
Haka ne.
Saboda haka idan da 'ya'ya tsakaninku, ko akwai abubuwa da dama na rayuwa waɗanda da kake samun sauƙinsu in kana da mata. Kaga yanzu gidanka ne, baka da buƙatar ɗaukar mai gadi a cikin ɗakunanka da gidanka da sauransu. In kana da mata ta isa. Yi maka girki ba sai ka ɗauki masu yin girki ba, da wasu abubuwa da dama wanda mata ne suke kai rayuwar gidan ma da tsaftace shi da tsarkake shi da ma jin motsin mutane a ciki.
Haka.
In kai baƙi baka da fargaba za a tarar da matarka. Kai kanka ma ka fi jin daɗi a ce ka taho gida ka tarar matarka tana nan. Da ta fita zai ga gidan duk ba gida ba ne. Ita ma haka tana ga cewa ai bari in koma gidanmu. Sai ta koma gidan nasu ta ga ashe ita take girkawa da kanta, ta dafa da kanta, ta ɗora da kanta, ta zuba wa kanta, ta ci yadda take so. Yanzu dole sai an zuba mata. Sai an girka abin da aka ga dama ta ci. Saboda haka ba za ta samu kyakkyawan kulawa ko waye ko babanta. Komai arzikin babanta, talaucin gidan mijinta, zama a gidan mijinta talaka ya fi mata daɗi in tana da hankali. Kuma a tambayi duk waɗanda aka saka suke zaune a gida, a tambaye su, ko da ku suna cin mai daɗi, suna shan mai daɗi, suna ɗaura mai kyau, suna hawa motoci masu daɗi, suna kwana a ɗaki mai AC, amma akwai wani abu a ransu wanda duk wannan ba zai iya fitar musu da shi ba sai zaman aure da miji.
Na'am.
To sannan na biyu, kome ɗin nan ya zama an tahsular raja'atu ba'da dukhulu bizawjatil mutallaqa. Wato ya zama koman nan ya tabbata ne bayan ita matar da aka saka wacce aka tare da ita ce. Idan mutum ya saki mace kafin ya tare da ita, to ba shi da dama ya mai da ita.
Na'am.
Tunda dama ya sake ta ba tare da ma ya sadu da ita ba, balle ta idda. Idza nakahatumul mu'minati thumma dallaqtumuhunna min qabl an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Idan kuka auri mata muminai sannan kuka sake su tun kafin ku tare da su, to babu wata idda da kuke nema a kansu. Ku jiyar da su daɗi, ma'ana ku ba su mutu'atu ɗalaƙi, kuma ku sake su saki mai kyau. Akwai saki mai kyau, akwai saki mara kyau. Saki mai kyau shine a yi shi da mutunci akan ka'idar shari'a, kuma a ba mace dukkan haƙoƙinta na saki. Sannan na uku, an takuna raja'atu athna a fataratil idda. Ya zama wannan koman kafin ya inganta an yi shi ne a cikin lokacin da ake cikin idda. In an gama idda shi kenan. Saboda haka idan idda ta ƙare ko ya ce ya mai da ita, to wannan bai yiwu ba. Saɓanin ya aiko ya mai da ita, saƙon bai ishe ta ba sai da ta gama idda. Na in ya tabbata saƙon ya zo, to shikenan, ko da ta gama idda komammiya ce ita, tunda lokacin da ya ba da saƙon ake la'akari da shi, tunda shi ne haƙƙinsa ne ya mai da ita. Ya riga ya ba gaya mata, ya gaya saƙo, wal mutarabbasna bi salasati qurun, ya ce bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zalika. Domin ainihin ita kome ba da dama ne mutum ya ci gaba da zamantakewa da matarsa. Sannan na huɗu, Allah ta kuna alfurqatu qabla raja'a an faskhi aqdin nikah. Kada ya zama wannan rabuwar tasu da aka yi ta kafin komai fasa auren aka yi. Wato wata illa aka gano a cikin auren, kamar wato sun sha nono tare sai aka fasa auren. To kaga ba za ce ya mai da ita ba, tunda ai dalilin da yasa aka fasa auren yana nan. So ba dama mutum, ko kuma aka gano ƴar uwarsa ce da bai kamata su yi aure ba, ko kuma aka gano cewa ai akwai wasu ka'idodi a cikin auren da ba a cika ba. To kaga ba dama ya ce ya mai da ita, tunda dama an riga an fasa auren.
Ba saki ba ne dama.
Dama Yawa, rabawa ne, raba shi aka yi saboda bai inganta ba.
rabawa ne.
Sannan na biyar, Allah ta kuna furqatu bi iwat. Kada rabuwar tasu ta zamo dama wato da hul'i ne, wani abu ta bashi ta fanshi kanta. Mace ta ga cewa mijin nan ya fita raina kwata-kwata, bana jin sa, bana ƙaunarsa ba, kuma na jin cewa zan iya zama da shi. Har suka daidaita, ta ce to da Allah ina neman wata alfarma. Soyayyarka da ƙaunarka da jin daɗin zama da kai ya fita a raina. Na yi addu'a, na yi, na yi ka dawo raina, ka ƙi. To kan zauna ina ɗaukan alhaki da kai, gani nake ƙara mu rabu. Amma rabuwa ta mutunci. Nawa ka bani sadaki, ko kuma mu ban magana nawa ka bani, ga 50,000 ko 100 kawai ka sake ni. To shikenan, in ya karɓa ɗin ya sake ta, to ba shi da iko kuma ya ce ya mai da ita. Tunda nan dama sakin daga ɓangaren ta ne. Ba shi da iko ma akan ma ya mai da ita, tunda yanzu ita ce mai iko, ko aurenta za a yi yanzu karo na biyu sai da amincewarta, tunda ita ta nemi a fasa auren. Sannan an ta kuna raja'atu munajjaza, ita shi kome sai dai a yi shi nan take. Sharaɗi na shida kenan, a yi kome nan take. Saboda haka mutum ba zai rataya komansa akan wani sharaɗi da zai jingina shi zuwa ga wani zamani mai zuwa ba. Kamar misali ya ce na mai da ke idan rana ta faɗi, ko kuma na mai da ke idan baƙona ya dawo, ko kuma na mai da ke idan zakara na ya cara. To kaga a nan duk ba za a yarda da wannan ba, kawai ka mai da ita ko baka mai da ita ba, kawai shine magana. A batun ka ce sai kaza, balle ko ma mutum ya faɗa abin da ba zai yiwu ba a kai. Kamar ya ce na mai da ke idan kin taɓo rana da hannu. Kaga ya zama shirme ai da shiririta da magana mara amfani. Ko kuma na mai da ke idan hankaka ya koma fari, ko in balbela ta koma baka. Ko kuma na mai da ke idan raƙumi ya shiga ƙofa allura. Kaga duk wannan wasa ne, tunda yana nufin bai mai da ita ba kenan. To da haka malamai suka ce dole a jingina maido da itan ba tare da sa wata ƙa'ida, ko da ƙa'ida za ta cika ko ba za ta cika ba. To wannan su ne sharaɗi guda shida na kome, wanda idan aka rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan guda shida, kome bai yiwu ba.
Na'am, to Allah subhanahu wata'ala ya saka da alkhairi, amin. Nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.